Su ne Allah ya shafe musu sallah. Wanda yake da muƙamin ruhu, ko ya sallah ko kai ya sallah, wani ya kai wani muƙami, wani muƙami ake hawa kwana 40 ba a sallah a ciki. To masu muƙamin ruhu su suka san wannan matsayin. Duk wanda ya hau muƙamin ruhu sai ya kwan 40 cif cif bai sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Zamansa. Ba mai cewa kuma yi, kuma ya fito yi. Halarar ce haka muƙamin. In an shiga wannan muƙamin sai an ba sallah kwana 40, sai kuma ka ci gaba. Ka duba wani littafi da ake cewa Abadalatu. Wani littafi ne na sufaye. Babu shi, duba cikin kundayen Shehu Jibril ma, shi kayan Shehu Ali Harazimi, ba za a samu wannan littafin ba.
Badalatu.
Abadalatu.
Abadalatu.
Amma a kayan Shehu Jibril ma akwai, a kayan gidanmu akwai, ni ma a kayana akwai Abadalatu. Idan ka kai muƙama sai kai kwana 40 ba sallah. Ko da azumi ya zo ba azumin ma. Amma an kwan 40 ɗin sai wannan hijabin shi ya yaye kuma sai koma.
Sai kuma.
Ya za mu yi tunda ya baku? Tunda ya riga ya baku. Wannan muƙami na ruhu ba kowa ne ke iya kai wannan muƙami ba. Ba kowa ne ke iya kaiwa ba. Ana buƙatar sai ka mallaki wannan littafi na Albadalatawi. Allahu akbar. Sunan wannan littafin kawai, in kai gamdakatar ka ji sunan, ka sami nasara, ka ji wannan sunan, ta yanke maka. Ka huta. Ka huta. Wallahi ku je gaban wannan shehu, ku yi tafakkuri, ku yi masa biyayya, ku yi ƙana'a. Wannan shehu ya lissafa mana sunayen manyan shehunanmu waɗanda suka kai wannan maƙami. Shehu ya lissafa mana sunan waɗannan da suka kai wannan maƙami. Mutum uku ne, sannan da ahalinsa shi kansa. Maƙamin da za ka aje sallah ita karan kanta ba za a yi shi ba. Wasu sun taka wannan maƙamin. Akwai manyan shehunnai da suka taka wannan maƙamin. Don haka manya-manya daga cikin sahabbai ba su taka wannan maƙami ba. Su Sayyidina Aliyu, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, su Sa'ad bin Abi Waqqas. Kun gane? Su Zaid bin Haris, su Anas dan Malik, duk ba su taka wannan makami ba. Waɗannan manyan shehunanmu su suka taka. Allahu akbar. Su suka kai wannan matsayin, suka ɗauki sallar suka aje a gefe, suka ce ki huta, ba za mi ba. Ba za mi ba. Mun kai matsayin da mun fi ƙarfin ki wallah. Duk da annabi ya je har sama ya yi Isra'i da Mi'raji ya karɓo ki, mun fi ƙarfin mu yi ki wallah. Wannan makami ne wanda sai an zaɓe ka. Hatta fiyayyen halitta bai taka wannan makami ba. Don sai an ɗauko ka an baka. Har suka ƙare rayuwarsu ba a samu ba, babu wanda ya yi kwatankwaci ko ya kusa da haka. Babu. Babu. Daga mazan har mata. Amma waɗannan shehunnai namu masu albarka za su ɗauki sallar su jingine a gefe. Don haka muna so muridai da awam su ɗauka daga wannan karatu. Ku dage, ku tashi tsaye, sai an hana kai bacci, sai an hana ido bacci, sai an hana kai ya kashin gida, sai an hana kafaɗu ta shimfiɗa.